Yau mangara ta faɗo kan iyayena 'yan ɗariƙa. Tambayar da gare ni, me dalili za ku bari masu ƙarya suna su mamaye jami'o'i?
Gaskiya ne.
Har a waye gari wai wazifa ta zama baƙuwa yau ƙasar nan. Wai la ilaha illallahu ita ce ta koma baƙuwa, wai sai mai ƙarya suna ya ba da izini.
Ƙwarai ku. Haka ne.
Sannan wai a yi ta. A jami'o'in ƙasar nan yanzu duk masu ƙarya suna sun mamaye. Yanzu akwai wani limamin jami'a a Bauchi, wani profesa.
Tabbas.
Wai dukkan masallatan wurin na juma'ar da ake yi gaba ɗaya masu ƙarya suna suke jagorantar limanci da wa'azi da komai. Wai daga an ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya wuri, kuma ba ca suka yi a ba su wuri ba farko, neman izini suka yi cewa a ba su dama a masallacin nan su riƙa yin wazifa, aka hana su. Kuma shi mai ƙarya suna fa yana yin wa'azin shi na ƙarya suna cikin masallacin.
Ƙwarai ku.
Ya faɗi duk abin da ya ga dama, ya faɗi kuma miyagun aƙidu. Domin dama suna da target, alaramma. Target ɗinsu su ne sun ce nan da shekara 20, suka ce 'yan bidi'a, kasan 'yan ɗariƙa su suke ce mai 'yan bidi'a, suka ce nan gaba tausansu suke yi, wai suna tausan 'yan ɗariƙa nan da shekara 20. Shi kuma wannan profesan na wannan jami'ar wanda yanzu ya ce wai ya aje aiki dan an ba 'yan Tijjaniya wuri, shi ya yi wannan bayanin, ya ce yana tausaya musu nan da shekara 20. Ku saurara ku ji bayanin da ya yi. Shi ya faɗa, ya ce yana tausaya musu nan da shekara 20. Ku ji da kyau.
Ina taya 'yan bidi'a takaici a Najeriya nan da shekara 10 zuwa 20. Wallahi idan a yanzu ga yanda al'amarin yake, 'yan shekara 20 ɗin yanzu idan lokacin da suka kai 40, 'yan shekara 10 idan suka kai shekara 30, waɗanda ake haifa yanzu idan suka cika shekara 20, to Allah kaɗai ya san yadda sunna za ta kai a ƙasar nan.
To yanzu misali, yanzu wannan tsare-tsaren ku yanzu 'yan ɗariƙa da Allah ya ba ku ilimi, ya ba ku yawa a ƙasan nan, ai ba ta hanyar tashi hankali ba, dama ba a san ku da tashi hankali ba. Hanyar doka da tsari za ku bi, bai kamata ku bari a ce wai waɗannan su ne za su mamaye muku, za su mamaye ku wurin ilimi. In aka ce jami'a fa, duk wani kusa da ka sani daga jami'a ake samo shi.
Ƙwarai kuwa.
Nan fa ake yaye shugaban ƙasa, nan ake yaye gwamnoni, nan ake yaye likitoci, nan ake yaye injiniyoyi, duk wani rai na ƙasa nan ake yaye shi. To me dalilin da za ku bari su mamaye wurin? Kuma a cikin masallatan suke karantar da aƙidu fa miyagu.
Ƙwarai ku.
Bari ka ji, a masallacin ne fa yake bayanin cewa idan kana da abinci wanda shi wannan abincin na mutum ɗaya ne tak wanda za ka iya ba ya ci, ga mahaifiyarka ga matarka, amma in baka ba mutum ɗaya ba ciki mutuwa zai yi. Sai ya ce to ka ba matarka ta ci, ita kuma mahaifiyarka ta mutu. Shi wannan professor shi ya yi wannan bayanin. To ya za ku bari kuma duk yaranku da kuka kai jami'a ya zama irin wannan magana ita za su yi ta ji kullum?
Ƙwarai ku.
Kan yaron kai ya dawo ya zama mai ƙarya sunna.
Ƙwarai ku.
Bari ku inda wannan bayanin ka a ce na yi masa ƙari.
Shi yasa a shari'ar musulunci haƙƙin mace matarka ya fi girma sama da haƙƙin mahaifiyarka. Bari sake faɗa ku ji. Haƙƙin matarka na waɗannan abubuwa da na faɗa, wannan haƙƙoƙin ya fi girma sama da haƙƙin mahaifiyarka. Shi yasa a wurin malaman musulunci idan kana da abinci wanda zai ishe ka kai kaɗai ne, in baka ci ba za ka mutu, kai za ka ci. Idan zai ishi mutum biyu ne kaɗai, to sai ka ci sai ka ba matarka rabin. In zai kai mutum uku sai ka haɗa, sai sannan iyayenka su shigo ciki. Amma sai Allah ya tambaye ka haƙƙin abincin matarka kafin ya tambaye ka haƙƙin abincin mahaifiyarka.
To dan Allah wannan mai amfani wannan karatun? Don Allah ya za ka bari ka bar 'ya'yanka sun je jami'a kuma shi wannan wanda shine limamin jami'a ya riƙa koya ma 'ya'yanka wannan abu?
Wallahi.
Sadda fa kai ka je jami'ar ko matar ba kai ba.
Ƙwarai ku.
Iyayenka ne ke raye. Kuma ana canza mata amma ba a canza uwa.
Haka yake. Ba a yi.
Yanzu shikenan shi kuma abincin ya aka ya zama na jaraba, ba a iya rabawa biyu, a ba uwar rabi a ba matar rabi.
Gaskiya ne.
Dole sai an ba guda ya mutu. Tsabar rashin imani. Yanzu shikenan ga abinci na mutum biyu, shikenan sai ka je ka ba matarka ta ci ta koshi, ku je ku kwanta ɗaki a ci gaba da soyayya, ita kuma uwarka ta mutu. Saboda Allah.
Tunda ta haihuwa.
Tunda ta haihuwa, wani irin karatu ne wannan? Ya kamata ƴaƴanka su riƙa jin wannan maganar? Ana gaya masa wa rishin darajar uwa, rishin darajar uba, mata ita ke da daraja.
Ƙwarai ku.
Kuma yanzu Shi yanzu da ya ce dalilin an ba 'yan Tijjaniya fili za su gina jami'a. Jama'a, a Bauchi wa ake wannan magana, Bauchi wa garin 'yan ɗariƙa ba.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu misali, shi yanzu limamin gidan sarki da aka zo rana tsaka aka raba masallaci, aka ƙirƙiri masallacin masu ƙarya suna a kowane gari da ke akwai ƙasar nan. Shin ya aka shi limamin gidan sarki bai ce ya aje limanci ba tun da an raba mai jama'a biyu?
Ƙwarai kuwa.
Ko shi bai san ciwon kanshi ba?
Haka ne.
Ya aka shi ma sarki bai ce bai yadda ba? Ƙararrawa ake zowa gari, duk garin da ka sani yanzu, kowane gari ne, duk local government da ka sani, da ka je ma tambayi masallacin sai ka je ya rabu biyu, akwai masallacin sarki, akwai masallacin masu ƙarya sunna. To yanzu ɗan izala yau shi zai zo yana magana cewa ana raba masallaci?
Ƙwarai kuwa. To.
Wa ya fara rabawa?
Su ne.
To ina tabbatar maku, duk inda 'yan uwa 'yan ɗariƙa suke, ku nemi haƙƙin ku ta hanyar doka ba ta hanyar tada hankali ba, ku ƙwace 'yancin ku. Wallahi in ba haka ba, ina tabbatar maku nan gaba zai zama kwata-kwata sai dai yawan, amma ba ku da wani tasiri. Dole mu yi ƙoƙari Muhammadawa mu haɗa kanmu mu ƙwaci 'yancinmu. In ba haka ba wannan abun ina tabbatar yanzu ka lura duk inda ka san wata sakatariya take, zaka ga sun dage sun kukuta, sun nemi limanci wannan wurin, sun ci gaba da karantar da ƙaryar sunna.
Ƙwarai kuwa.
Duk inda wani unguwa take ta GRA, inda unguwar manyan mutane suke, sai sun sanin da suka kukuta suka samu wuri suka karantar da ƙaryar sunna.
Haka tasha.
Shin duk inda tasha, kowane wuri ne, kowace ma'aikata sai sun nemi wuri.
Ƙwarai kuwa.
To magana shine yanzu duk yawan da Allah ya hore ma 'yan uwa 'yan ɗariƙa, ya kamata mu maido hankalinmu. Kowace jami'a yanzu Bauchi ta buɗe mana, mun gani. Mun ga kuma alama, mun ga target ɗinsu. Saboda haka a kowane wuri mu rubuta ta tsarin doka. A je a nema, ku ba mu wuri za mu gina masallaci, mu riƙa sallan mu mai wazifa. Kuma yanzu in gaskiya ne, a ba su izini a wannan masallacin su riƙa wazifa mana.
Eh, shikenan ba a raba kai ba.
Shi kenan ba a raba kai ba. Sai aka ce wai an hana wazifa, an hana duk wasu abubuwa na izala. To ita mi take dama? Ai wannan karatun shine wannan aqidun su ake karantarwa. To ai ba hana ba, ku kuke yi ciki. Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka wannan abun wajibi ne duk inda yan uwa suke a kowane gari su nema ta hanyar doka, doka ba ta hana ku ba. Ku rubuta ku nemi wuri a yi masallaci a riƙa wazifa. Mu ma da muka zo muna da wuri, mu kawo ziyara.
Wannan gaskiya ne.
Kuma yanzu da aka zo ana wazifa, shin kyallen nan da za a shi da kai ka sawo shi? Ba shi su suka sawo abin su ba? To wannan hilin da aka shi da hegin ka ne?
Ƙwarai.
La ilaha illallah wanda aka ce laihi aka yi ma, to me yasa kake abun?
Allah, gaskiya ne.
Eh? Yadin nan ba kai ka sawo shi ba.
Ba kai ka sawo shi.
In ya dauda ba kai ke wankewa ba.
Ƙwarai kuwa.
Su ke sawo abin su su wanke su cinye da su ce la ilaha illallah, to wani laifi ne?
Gaskiya.
Kuma in ka ce bauta mashi akai, kalmar da suke faɗi tana ƙaryata magana ka, domin cewa suke la ilaha illallah, kyallen shi ma ana gaya mashi cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah.
Ƙwarai kuwa.
Shi ma kyallen bayanin da ake mai kenan.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Shi ai saboda ƙarya sai su ce ana bauta kyalle. To kyallen gaya mai ake duk duniya ba abin bauta da gaskiya sai Allah.
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
Ko ba fassarar la ilaha illallah kenan?
Haka yake.
Mu aje wannan.